Suna ɓoye su. Amru bin Thabit yake cewa lokacin da Aliyu ɗan Husaini ɗan Abi Talib, ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, ya rasu, wa'inda suka yi mishi wankan gawa sai suka riƙa ganin alamu na ɗaukar kaya a jikinsa, sai su ga tabo a nan, su ga alamar baki a nan da sauransu. Sai suka yi mamaki, domin sun san dai shi ba dako yake yi ba, sun san cewa akwai rufin asirin da ba aikin ƙarfi yake yi ba. To amma menene ya ja masa jikinsa launin sai ya riƙa caccanzawa waje zuwa waje, musamman a wajajen kafaɗinsa? Da bincike ya yi bincike, sai suka gane cewa ashe duk lokacin da dare ya yi, yakan zo ya ɗebi kayan abinci ya saka a cikin buhu, sai ya yunƙura ya ɗauka masu nauyi ya sa a bayansa. To ya san a anguwarsu akwai wane mabuƙaci ne, wane ma bai da abincin da zai ci, wane yana cikin halin kakanika, sai ya je ya aje a zauren wannan mutum, sai ya aje a ƙofar wannan mutumin, sai ya juya ya tafi. Lokacin da asuba za ta yi ko safiya za ta yi, kawai sai ka zo ka ga abinci a lokacin da kake cikin tsananin buƙatarsa. Yana yin wannan ne tare da cewa yana da house boys, yana da kaza, yana da bayi, yana, amma duka yana son ya kasance da shi da wa? Da shi da mahalicinsa, direct contact ne, ba wanda ya sani daga shi sai ubangijinsa. Amma saboda yadda aikin alkhairi yake, sai da Allah ya bayyanar, tare da cewa shi ba gurinsa ne a sani ba. Don haka ya kai dan uwa musulmi, ya ke yar uwa musulma, irin haka ne ya kamata mu zama mun siffantu da irin wa'innan siffofi. Irin haka ne ya dace mu yi ƙoƙari mu yi tunani, wani irin aikin ibada ne zan lizimta ma kaina? Ba dole sai mai yawa ba, wanda za ka iya, wanda zan iya, wanda za ki iya, ya kasance wani abu ne tsakaninka da mahaliccinka. Kai dai baka yi dan wani ya gani ba, baka yi dan a yaba maka ba, kana yi ne domin Allah. Idan Allah ta'ala ya bayyanar wannan kuma.